Yau ma kamar kullum, tana ƙasan dalbejiyar da ta zame mata tamkar ɗakinta a duk lokacin da ba ta da lectures. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane tana cikin duniyar tunani. Da sauri ta ɗago kai tana dube-dube, ta ja numfashi mai ƙarfi. Cikin sanyin murya ta ce, "Hancina, ka daina faɗa min ƙarya, ka daina shaƙo min abin da ba gaskiya ba. Tun da nake a wajen mutum ɗaya na taɓa jin wannan ƙamshin, kuma tun da ya nisance ni ban sake ji ba. Ban ba shi damar da zan sake ji ɗin ba, domin shi ya kasance mugu, azzalumi, macuci." Ta faɗa tana mai zubar da hawaye. "Wallahi na tsane ka Ismail, mayaudari kawai." Ta fashe da kuka mai ban tausayi. Haba Iman, kina ganin haka rayuwa za ta kasance kullum cikin kuka da tunani? Maganar Miss Zozo ta katse ma Iman surutun da take yi. Iman, mu masoyanki ne masu ƙaunarki, ƙauna irin ta 'yan uwan juna. Tun daga ran da muka fara ganin ki a makarantar nan muka ji muna ƙaunarki. Don Allah ba don mu ba ki sanar mana damuwarki, ko za ki samu sauƙi. Idan kuma muna da taimakon da za mu yi miki sai mu taimaka miki, ko da da addu'a ne. Gaskiya ne, ya kamata Iman ta sanar mana damuwarta, in har ta yarda da mu kamar yadda muka yarda da ita. Yau kusan shekarar mu 2 da watanni tare ba mu taɓa ɓoye miki sirrinmu ba. Duk abin da ya dame mu muna sanar da junanmu. Ke kaɗai ce a cikinmu kike ɓoye mana sirrinki. Ba mu san dalilin hakan ba. Ko kuwa ba mu cancanci sanin taki damuwar ba ne oho. Amma kin san damuwarki ita ce tamu. Farin cikinki shi ne namu. Wallahi ina ji a jikina tamkar uwa ɗaya uba ɗaya suka haife mu. Gaskiyarki ne Rifat, ta faɗa tana gyara zama. Ta kamo hannun Iman ta runtse a nata. Iman, in har kin ɗauke mu a matsayin 'yan uwa ko ƙawaye na ƙwarai to ki sanar da mu damuwarki. Ko da addu'a ne mu taya ki. Mun gaji da ganin ki haka Iman. Shekara 2 ba kwana 2 ba ce. In kuma ba za ki faɗa mana ba, ba za mu takura ki ba. Sai dai za mu taimaka miki da addu'a insha Allahu. Ta miƙe, Rifat tashi mu tafi. Ta faɗa tana kama hannun Rifat. Iman ta fashe da kuka, don Allah Zozo kar ku tafi, ku yi haƙuri ku saurare ni. Ya za a yi mu saurare ki Iman, kullum haka kike faɗa mana. Amma kin kasa faɗa mana komai. Kina ganin za mu ci gaba da takura ki har sai kin sanar da mu ne? Don me za mu takura miki akan abin da ba ki da ra'ayin faɗa mana? Na ji, na amsa laifina. Amma don Allah ku dawo kar ku yi fushi da ni. Wallahi ni ma ina ƙaunar ku, ina jin ku tamkar 'yan uwana na jini. Allah sarki Zozo akwai tausayi. Don haka sai ta jawo hannun Rifat suka dawo suka zauna. Tsakiya suka saka Iman. Rifat ta ce, Iman muna jiran ki don Allah ki sanar da mu damuwarki kin ji? Ƙila mu iya taimaka miki da wani abu. Iman ta sa hannu ta share hawayenta tare da ɗan jan hancinta. Ta bi aminan nata da kallo. Miss Zozo, Rifat ku yi haƙuri. Ban taɓa ɓoye muku wani abu da ya danganci rayuwata saboda rashin yarda da ku ba. A'a, ina ganin abin da ya faru da ni tamkar sirrina ne tunda ya faru da ni a shekarun baya ne kafin na haɗu da ku. Sannan ina ganin abin da ya faru da ni ya riga ya faru ya wuce. Amma ina neman afuwarku gare ni. Insha Allahu a wannan karon zan faɗa muku wace ce Saudat. Sai dai ku yi haƙurin zuwa weekend sannan muna free sai mu yi maganar a tsanake. Zan faɗa muku tushen rugujewar rayuwata da tushen tubalin ginin damuwata. Ta fashe da kuka mai tsuma zuciya da ruhi. Ganin haka Rifat da Zuzu suka shiga taya ta suma, sai da suka yi kuka mai isar su babu mai lallashin wani. Sai da suka gaji don kansu sannan suka yi shiru. Miƙewa suka yi suka nufi class, kowa zuciyarsa babu daɗi. Iman sai waige-waige take yi don jin tamkar ƙamshin turaren yana bibiyar su. Zuzu ta ce, Iman wai me kike nema ne? Lokaci da dama nakan ganki kina waige-waige me yasa? Murmushi Iman ta yi na takaici. Wannan duk yana cikin tarihin rayuwata. Kar ki damu, a sannu za ki gano abin da yake saka ni waige-waige a wasu lokuta da dama. Daga nan suka shiga aji. Babu daɗewa ma malami ya shigo suka fara ɗaukar darasi. Miss Zuzu da Rafi'at matasan 'yan matan kyawawa, ga natsuwa da ilimi. Tun daga ran da aka kawo Iman makarantarsu suka haɗu suka ƙulla abota mai ƙarfi da zumunci. Suna ƙaunar junansu, wanda bai sani ba idan ya gansu sai ya ɗauka 'yan uwan juna ne dama can. Amma abin ba haka ba ne. Miss Zozo 'yar Kano ce, karatu ne ya kawo ta garin Zaria. Rifat kuma 'yar Yola ce, Adamawa, ita ma sanadin karatu ta zo garin na Zaria. Ita kam Iman 'yar Katsina ce da Kano. Bayan sun kammala lectures ɗinsu suka nufi ɗaki a gajiye. Rifat ta zube a tsakar ɗaki tana Faɗin wash Allah na, na gaji wallahi. Malamin nan ya yi mugun wahalar da mu gaskiya. Miss Zozo ta ce ki bar ɗan iska Rifat, sai ka ce daga kansa aka fara ilimin boko. Allah na tsane sa tamkar mutuwata. Shege ga shi mummuna sai girman kan tsiya kamar ɗan wani da wata. Ku dai Allah ya shirye ku, Iman ta faɗa tana fitowa daga bayi. Ku zauna ku yi ta zagin malamanku sai ka ce wasu ƙawayenku. Rifat ta harare ta, ai dama ke ba za ki gane ba. Wannan ɗan iskan malamin ba shi da kirki. Ki duba fa yadda ya daka miki tsawa ɗazu, Allah ya bani haushi. To ku yi haƙuri, malaminmu ne, kun ga yana da ikon nuna mini kuskure na kenan. Zuzu ta taɓa baki, kin ga Rifat, bar ta, in dai Iman ce babu abin da za ki faɗa a kan malamai ta amince. Iman ta ce ku dai kuka sani. Ni ku taso mu ci abinci, Allah yunwa nake ji. Yau Juma'a 'yan matan suna free, ba su da lectures ko ɗaya. Suna gida. Da wuri suka gama komai na al'adar rayuwarsu don son jin labari. Su duka suna cikin ɗakin su sun saka tiren indomi a tsakiya, kowa da kofin shayi a gabanta. Iman ta miƙe domin ɗauko wayarta da ke a jikin caji. Kamar jira ake ta kunna kira ya shigo. Ta yi murmushi sannan ta ɗaga. Hello my bros, ya gida? Daga can ɓangaren aka amsa mata ta ce ya su Goggo? Kowa ƙalau anty, ya karatunki? Muna nan muna bugawa. To Allah ya taimaka. Amin autan Goggo. Dama Musayyib ne ya ce na kira ku gaisa. Ok, yana ina? Ga shi. Hello anty ma, kina lafiya? Lafiya lau Musayyib, ya kake, ya makaranta? Anty ma lafiya ƙalau. To kana dai ƙoƙari ko? I mana, har ma anty ta ce na fi kowa ƙoƙari a class ɗinmu. Da kyau ɗan albarka, to me kake buƙata? Babu komai anty ma, dama ina so na sanar miki jiya da dare uncle ɗina ya zo. To na ji, sai an jima. Na kira ka mu yi hira, yanzu ina karatu. To anty ma, sai an jima. Yaron ya faɗa cikin tsallen murna. Bayan ta kashe wayar ta dawo ta zauna, sai dai fuskarta babu walwala. Zuzu ta ce, lafiya na ga kin canza fuska da yawa, da wa kika yi waya? Ta yi murmushin yaƙe, lafiya ƙalau, me kika gani? Da Musayyib ne waya fa. Rifat ta ce, me yasa baki bani shi ba mun gaisa? Autan Gwaggo sarkin wayo. Ina son yaron nan wallahi, kamar Gwaggo ta bani. Iman ta yi dariya, me zai hana ta baki in dai kina so? Zuzu ta ce, ai ko ni ina ƙaunar yaron nan, duk ya fi 'yan gidanku kyau, kamar ba ɗan gidan ba. Iman ta yi dariya, haka dai kuka ce, amma ya ma za a yi ya fi mu kyau? Ai ban ma yarda ba. Haka dai suka yi ta hirar Musayyib har suka gama cin abincinsu. Bayan sun gama duk suka nutsu suna sauraron Iman. Iman ta gyara zama sannan ta ja ajiyar zuciya mai ƙarfi. Saudat Suleiman Umar shi ne cikakken sunana, kamar yadda kuka sani. Amma ana kirana da Iman kasancewar na ci sunan kakata ta wajen uba. Mu uku iyayenmu suka haifa. Anty Salma ita ce babba, sai ni, sai kuma Auta Shamsuddini. Muna kiransa da Dini. Asalinmu mu 'yan jihar Katsina ne a ƙaramar hukumar Musawa. Aiki ne ya kawo Abba na Kano. Anty Salma ta girme ni sosai gaskiya don tsakaninmu akwai mutum biyu, amma sun rasu. Ni 'yar gata ce a gidanmu saboda kasancewar na ci sunan kakata. Don haka Abba yake ji da ni sosai. To ita ma Gwaggo haka. Ina da muskilanci don ba kowa nake kulawa ba, shi ya sa na tashi ba ni da ƙawaye. Lokacin da na gama firamare ne muka dawo Kano. Ita kuma Anty Salma ta kammala sakandare ɗinta. A nan Kano ta ci gaba da karatunta a FCE Kano, ni kuma sakandare. Dini kuma ya ci gaba da firamare kasancewar mahaifinmu ɗan boko ne, ba laifi muna da hali iya gwargwado.
Don kuwa ba a kira mu talakawa tiɓis ba, ko mai muka buƙata mahaifanmu suna mana, iya bakin gwargwado. Ina JS2 aka yi bikin Anty Salma da Yaya Abdulmajid, wani ɗan uwanmu ne da ke can Katsina. Shekararsu 2 a Katsina aka dawo da Yaya Majid Kano a wajen aiki. Zuwa sannan sun haifi ɗansu Bello suna kiransa Affan, saboda sunan baban Yaya Majid ne. A gidanmu suka fara sauka. Bayan kwana 2 suka shirya komawa gidansu sannan an kammala gyarawa. Yaya Majid ya buƙaci su tafi da ni na yi musu kwana 2 tunda muna cikin hutu. Da Abba ya ƙi, amma da suka dage sai ya yarda a kan sharaɗin da na yi sati ɗaya zan dawo gida. Ba musu suka amince. Ranar a daren muka tafi. Gidan ya haɗu don Yaya Majid ya gyara shi da kyau. Kwananmu 3 da zuwa gidan Yaya Majid na tashi da matsanancin ciwon ciki. Haka na rinƙa kuka ina kiran Gwaggo da Abba, don tun da nake ban taɓa ciwo mai kama da wannan ba. Anty Salma ta shiga ruɗu, ga shi Yaya Majid ba ya nan ya fita aiki. Ta yi ƙoƙarin kiransa a waya ta shaida masa halin da nake ciki. Ya ce ga shi nan zuwa, dama bai yi nisa ba.
Cikin minti 15 Yaya Majid ya iso. Bai jira komai ba ya ɗauke ni muka nufi mota. Anty Salma ta biyo mu a baya. A bayan motar ya saka ni, Anty Salma ta shiga ta riƙe ni, Yaya Majid ya ja motar muka tafi asibiti. Waya ya ɗauka ya kira wani abokinsa da ke aiki a asibitin kansa. Muna zuwa aka yi mana tarbar gaggawa, aka kuma ba mu taimako na musamman. Sai wajen ƙarfe 3 na yamma na farka. Anty Salma ce zaune a kusa da ni, sai kuma Yaya Majid zaune a kujerar da ke gefen gadon. A hankali na buɗe ido ina kallon silin. Anty Salma ta ce, "Iman, kin farka?" Kai na ɗaga mata alamar i. Yaya Majid ya ce, "Sannu Iman, ya jikin naki?" Na ce, "Da sauƙi Yaya." Ya kuma faɗin, "Yanzu ina yake miki ciwo?" A hankali na ce, "Yaya, babu ko'ina, sai dai ina ji na a kan laima." Anty Salma ta ce, "Laima kuma?" Na ce, "Eh." Anty Salma ta saka hannu a ƙasa na sai ga jini. Ta ce, "Jini kuma Iman, me ya same ki haka?" Da sauri Yaya Majid ya ce, "Jini kuma?" Anty Salma ta ce, "Wallahi kuwa Yaya, jini." Ya miƙe, "Kin ga bari na kira Ismail ya gani." Babu daɗewa Yaya ya dawo tare da Dr. Ismail. Ya ɗan yi dube-dubensa sannan ya kalli Yaya Majid. "Abokina, kar ku damu, ba wata damuwa ba ce. Yanzu ta tashi ta gyara jikinta, bari na turo nurse ta taimaka mata. Kai kuma mu je na gan ka a ofis." Suna fita sai ga nurse ta shigo, ita da Anty Salma. Suka taimaka min na gyara jikina. Nurse ɗin ta gyara gadon kamar komai bai faru ba. Na dawo na sake kwanciya don jikina babu ƙwari. Yaya Majid kam yana ofis ɗin Dr. Ismail. Bayan sun zauna Dr. Ismail ya kalli Yaya Majid, "Abokina, ba wata matsala ba ce take damun ƙanwarmu. Ciwon su ne na mata, don ta fara period ne. Sai dai ya zo mata da matsalar ciwon mara. Amma kar ku damu, dama hakan yana faruwa. Za mu ba ta magani, insha Allahu komai zai yi daidai. Ina ga ma zuwa anjima zan sallame ku insha Allah. To abokina, mun gode fa sosai, Allah ya bar zumunci." Daga nan suka ɗan yi hira Yaya Majid ya fito, don Dr. Ismail yana da masu jiransa. A ranar aka sallame mu muka dawo gida. Washegari da yamma sai ga Dr. Ismail ya zo gidan Yaya Majid. An masa tarba ta mutunci. Bayan an gama gaishe-gaishe ya ce, "Ni ban ga patient ɗina ba, kuma ni ita na zo dubawa." Anty Salma ta ce, "Tana ɗaki tana kuma jin mu. Ina ga miskilancin ne ya motsa mata. Bari na kira ta." Bayan Anty Salma ta kira ni, na saka hijab na zo. Suna zaune a falo, Affan yana cinyar Dr. Ismail. Na zauna a ƙasa cikin jin kunya na gaida shi. Duk miskilancina da shagwaɓa ina da tsananin kunya. Cikin fara'a ya amsa ya ce, "My patient, ya jikinki?" Na ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Na ce, "Amin." Na miƙe da nufin komawa ɗaki Dr. Ismail ya ce, "A'a my patient, sai ina kuma?" Na ce, "Zan je ciki ne." Ya ce, "Da wuri haka? Ko fa gaisawa ba mu yi ba kuma zuwan nan naki ne." Na yi murmushi wanda mutane da yawa suke faɗa min yana ƙara min kyau. Kasancewar ban cika yi ba saboda miskilanci na, idan na yi kumatuna sukan lotsa. A zuciyarsa ya ce, "Ya salam, yarinya ƙarama za ta haukata ni." Ganin kallon da yake mini ya sa ni tashi da gudu na shige ɗaki. Ya bi ni da kallo yana murmushi har na ɓace wa ganinsa, sannan ya ja ajiyar zuciya. Yaya Majid ya taɓa shi, "Abokina, meye damuwarka?" Dr. Ismail ya saki sassanyar ajiyar zuciya sannan ya ce, "Brother, ƙanwarka ce damuwata, sai dai ta yi ƙanƙanta don na lura ba ta wuce 15 ba." Yaya Majid ya tuntsire da dariya, "Kai Ismail, wallahi kai dai ba ka rabo da wasa. Kai yanzu idan an ce ka tsaya jiran Iman sai ka tsaya?" Dr. Ismail ya ce, "Ka ji ka da wata magana. Ai ni ko ba a ce na jira ba ma zan jira kuma za ka sha mamaki na. To Allah ya taimaka. Amma sai dai ta biyu ko?" Hararsa Dr. Ismail ya yi, "Ta biyu ko ta ɗaya? Ai ni ka san babu mata biyu a tsarina, sai dai ƙaddarar Allah, don babu inda ba ta kai mutum." Yaya Majid ya jinjina kai yana murmushi. "Amma abokina, kana ganin Yaya Mansur da Mama za su yarda? Ya kamata fa a ce ka yi aure tuni, ko sai ka zama tuzurun zurun ne?" Dr. Ismail ya yi dariya. "Kana min wulaƙanci wallahi Majid. Kai ma na ga duka shekararka nawa da auren. Su Yaya kuwa ba ni da matsala da su. Abin da nake so su ma shi suke so. Kai dai ka taya ni da addu'ar neman zaɓin Allah kawai." Shi kenan, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amin, Dr. Ismail ya faɗa. Da dai Yaya Majid ya fahimci Dr. Ismail da gaske yake yi, sai ya shige masa gaba wajen Abba. Abba ya yi wa Dr. Ismail tambayoyi kamar yadda shari'a ta tsara. Ya kuwa amsa masa yadda ya dace. Sai ya ba shi izinin neman so a wajena. Ni kam ban ma san abin da ake ciki ba, don lokacin da na dawo gida mun koma makaranta.
Kai ku tashi mu yi sallah ɗaya ta wuce, kuma Allah yunwa nake ji. Zuzu ta harare ta, Allah Iman kin iya wulaƙanci. Sai da labarin ya fara ɗaukar daɗi za ki ƙirƙiro wa mutane wani jin yunwa, ina ma laifin mu yi sallar. Iman ta yi dariya. Sorry dear, kar ki damu, ai idan tumbi ya ɗauka labarin sai ya fi daɗi ko? Rifat ta ce, Allah ni ko yunwar ma ba na ji. Burina kawai na ji ƙarshen labarin nan. Kar ku damu, ai muna gamawa zan ci gaba. To gaskiya sai dai a siyo abincin ko a sake cin indomi don in ba haka ba girki zai ɓata mana lokaci. Gaskiya ne, kun ga ku yi sallar tunda ni an hutar da ni. Kafin ku idar na je na samo mana abin da za mu ci ko bai yi ba? Suka ce ya yi. Bayan sun gama cin abinci, Iman ta ce sai ta yi wanka sannan. Sai da ta gama ja musu rai sannan ta ci gaba. Dr. Ismail ya kasa sanar da ni sirrin zuciyarsa, saboda yana min kallon ƙaramar yarinya, don gaskiya a sannan ban wuce shekara 15 ba. A haka wata ya zagayo al'adata ta zo. Na sha wahala sosai, su Gwaggo suka rasa yadda za su yi da ni. Na daure na ce su kira Anty Salma. Babu ɓata lokaci Anty Salma ta zo muka tafi asibiti wajen Dr. Ismail. Shi ya duba ni ya man allura ya ɗan kwantar da ni na yini ɗaya.
Babu ɓata lokaci Anty Salma ta zo muka tafi asibiti wajen Dr. Ismail. Shi ya duba ni ya min allura ya ɗan kwantar da ni na yini ɗaya. Daga nan fa ciwon mara ya zame min jiki, har fargaba nake wata ya zo. Haka ma Gwaggo tana tausaya mini sosai. Ana haka Dr. Ismail ya zo ma Abba da zancen zai shiga soja, don dama burinsa kenan tun yana yaro, amma saboda yayansa yana son ya zama likita, ya haƙura ya yi karatun likita. To yanzu dama ce ta zo masa, shi ne yake son ya yi amfani da ita. Abba ya ce Allah sarki, ai haka ake so Ismail. Mutum duk inda yake ya zama mai biyayya ga na gaba da shi, sai ya ga ya zama abin da bai yi zato ba a rayuwa, don masu iya magana na cewa, da na gaba ake gane zurfin ruwa. To ina maka fatan alkhairi a rayuwarka, domin kai yaron kirki ne. Allah ya ba da abin da aka je nema, kuma a yo nasara. Amin Abba, na gode da addu'arka gare ni. Allah ya saka da alkhairi. Babu damuwa, Abba ya faɗa. Ka ga bari na turo maka Iman ɗin ku yi sallama ko? Cikin jin kunya Dr. Ismail ya ce, Abba dama ka ƙyale ta. Abba ya ce, saboda me Ismail? Ba sallama za ku yi ba? Dr. Ismail ya ɗan sosa gefen wuyansa saboda jin kunya ya ce, Abba kar ka damu, Iman ta yi ƙarama ne yanzu. Ina son sai ta gama ko da sakandare ne, sai na fahimtar da ita nufina a kanta. Amma yanzu za a raba mata hankali gida biyu. Abba ya yi dariya. To shi kenan Ismail, Allah ya yi maka albarka, ya kuma ba da sa'a a kan abin da aka je nema. Dr. Ismail ya ce amin Abba, na gode da ƙaunarka gare ni. Abba ya ce kar ka damu, ai kai yaron arziki ne, wanda ya cancanci a ƙaunace sa fiye da haka. Daga nan dai suka yi sallama Dr. Ismail ya tafi tirenin ɗin soja na wata 6. Ni kam ban sani ba, na ga dai ba na ganin yana zuwa wajen Abba yanzu, kamar yadda yake yi da. Ban taɓa yunƙurin tambayar wani ba, don babu wata alaƙa tsakanina da shi, banda ta mara lafiya da likita. Haka na ci gaba da shan wahala duk ƙarshen wata, duk da wani likita yana duba ni a asibitin su Dr. Ismail, amma bai iya shawo matsalata kamar Dr. Ismail. A wata Asabar da ta yi daidai da dawowar Dr. Ismail Kano, don a yanzu ya zama soja. Allah ya cika masa burinsa, ya zama likitan sojoji, ga shi likita ga shi babban soja. A ranar na tashi da matsanancin ciwon mara, wanda zan iya ce muku tamkar ya fi na kullum ma, don har suma nake. Gaba ɗaya hankalin iyayena ya tashi. An kira likitan da ke taimaka min ya min allurar amma a banza, don babu abin da ya canza a gare ni, har zuwa ƙarfe 4 na yamma, sai dai ya lafa ya dawo. A wannan lokacin tuni Dr. Ismail yana gida yana hutawa, amma sai barcin ya gagari idanuwansa, don tun da ya shigo Kano gabansa ke faɗuwa, zuciyarsa tana ta kwaɗaita masa son ganina, don ba ƙaramin kewa ta yi ba a cikin shekara ɗayar nan. Zumbur ya miƙe ya canza kayansa zuwa shadda mai kyau, ɗinkin zamani, don Dr. Ismail yana da kyau babu laifi. Ya fito falo yana ɗaura agogo. Antinsa matar yayansa ta ce, a'a angona sai ina kuma? Dr. Ismail ya yi dariya, angon Iman dai. Ke kam ga angonki nan a kusa da ke, ya nuna yayansa da ke zaune yana musu dariya. Ta ce, wace ce Iman kuma? Dr. Ismail ya yi murmushi, kar ki damu za ki san ta kwanan nan. Yanzu ma sauri nake yi amma ki bi ni bashi.
Idan na dawo zan sanar da ke Iman. Ya fice yana faɗin, "Yaya Anty, sai na dawo." Yana ji tana ƙwala masa kira amma bai saurare ta ba. Motar yayansa ya ɗauka ya fice don shi ba shi da mota sai mashin. Yayansa kuma ba ya masa shamaki da nasa motocin. Yayansa ya tuntsire da dariya, "Ni kam kina ba ni mamaki, ke da Ismail. Ke yanzu har kin yarda da zancensa ne?" To ya ba zan yarda ba tunda bai taɓa kawo mana makamanciyar wannan maganar ba. I to haka ne, Allah ya sa da gaske yake yi. Dr. Ismail kuwa kai tsaye gidanmu ya nufo, ya yi fakin a ƙofar gida. Yana tsaye gaban motar sai ga Dini ya dawo daga aiki. Da Dr. Ismail ya ce, "Zo mana abokina." Babu musu Dini ya ƙarasa gare sa ya gaishe sa. Dr. Ismail ya ce, "Don Allah shiga gidan nan ka min sallama da mai gidan." Dini ya ce, "Wai Abba?" "Eh shi nake nufi, ko kai ma ɗan gidan ne? Don na ga kana kama da Iman." Ya ce, "La ina ka san Anty Iman?" Dr. Ismail ya ce, "A nan gidan. To ai yanzu ma ita ce ba ta da lafiya don har suma take yi." A ruɗe Dr. Ismail ya ce, "Suma kuma?" Dini ya ce, "I suma." "To yanzu Abba na nan?" "I yana ciki. Je ka ce masa Ismail ne ya zo gunsa." Dini ya zo ya sanar da Abba. Abba yana jin Dr. Ismail ne da hanzari ya fito. Bayan sun gaisa Dr. Ismail ya ce, "Yanzu wani yaro yake sanar da ni Iman babu lafiya." "I haka ne Ismail. Sun shigo gidan sanda suka shigo ina ta murƙususu a jikin Gwaggo don har wani shiɗewa nake saboda azabar ciwo. Gwaggo sai kuka take." Dr. Ismail ya kalli Abba a ruɗe, "Abba idan ba za ka damu ba na ɗauke ta mu je asibiti mana." Abba ya ce, "Babu wata matsala Ismail." Ai bai bari Abba ya ƙarasa faɗa ba ya sunkuce ni ya yi waje. A mota ya saka ni, Abba ya ƙaraso da hanzari ya shige muka tafi asibiti. A can ma ɗauka ta ya yi, ɗaki guda aka ware min ni kaɗai. Ya shiga ba ni kulawa ta musamman. Cikin 'yan mintuna ya shawo kan matsalata har na samu barci. Washegari na dawo daidai. Ina kwance a gado Gwaggo tana zaune a kusa da ni, Anty Salma kuma tana tsaye tana waya. Dr. Ismail ya turo ƙofa ya shigo da sallama. Risinawa ya yi ya gaida Gwaggo. Gwaggo ta miƙe ta fita don tana jin kunyar surukin nata. Ita ma Anty Salma sai ta yi waje. Dr. Ismail ya jawo kujerar da Gwaggo ta tashi ya zauna kusa da ni. Ya tsira min idanu, "Iman ya jikin naki?" Cikin jin kunya na ce, "Da sauƙi." "Yanzu babu inda yake maki ciwo?" Na ce, "Babu." Ya ce, "Alhamdulillahi. In ce dai kin ci abinci ko?" Na ɗan kalle shi ta gefen ido na ce, "A'a na ƙoshi." Ya ce, "Me kika ci da har kika ƙoshi?" Na ce, "Na sha tea ɗazu." Ya yi murmushi, "Ki ce na shirya nemo maganin cin abinci. Matata ba ta son cin abinci." Da sauri na kalle shi. Ya kanne min ido ɗaya tare da ɗaga gira. Hannu na sa na rufe fuskata saboda kunya. Ya ce, "Ina son mace mai kunya, ashe Allah zai ba ni." Na kuma cusa kaina cikin cinyoyina. Ya yi dariya sannan ya ɗauki filet. Kular da Anty Salma ta zo da shi ya buɗe ya ce, "Iman lallai ke 'yar gata ce. Wannan irin farfesu haka?" Ni dai kaina na tsakiyar cinyoyina na kasa ɗagowa saboda kunyar maganganunsa. Ya zuba farfesun ya ce na zo na ci na sha magani. Na ɗago kaina cikin jin kunya na ce, "Kawo to." Ya ce, "Wane ni da barin Gimbiya cin abinci da kanta? Ai da hannuna zan ba ki." Na ce, "A'a na gode zan ci da kaina." Ya ce, "Ni kuma ban yarda ba." Haka dole na haƙura ya ba ni da kansa. Sai dai cikin matuƙar jin kunya nake karɓa. Shi kam sai dariya yake yi mini. A ranar aka sallame ni muka koma gida. Kuna ga ku tashi mu yi sallar la'asar. Sannan sai mu ci gaba. Bayan sun idar da sallar la'asar Iman ta ɗora labari. Iman ta bi Rifat da Zozo da kallo tare da jan numfashi. Wato 'yan uwa bayan kwana ɗaya da sallamata, Dr. Ismail ya zo gidanmu. An masa tarba ta mutunci don su Gwaggo suna son Dr. Ismail sosai. Bayan sun gama gaisawa, Dr. Ismail ya ce, "Abba dama na zo ne na yi muku bayani a kan ciwon Iman." Abba ya ce, "Ina sauraron ka Ismail." Dr. Ismail ya yi ƙasa da kai sannan ya ce, "Wato Abba na ɗan yi bincike ne a kan ciwon Iman, sai na gano ta hanya ɗaya ne kawai za ta iya rabuwa da ciwon. Hanyar kuma ita ce…" Sai kuma ya yi shiru. Abba ya ce, "Ina jin ka Ismail, kar ka ji komai ka sanar da ni." Dr. Ismail ya ƙara ƙasa da kai don maganar ta yi masa nauyi a baki. Amma ya daure ya ce, "Hanyar ita ce a yi mata aure. Ta wannan hanyar kawai nake ganin za a samu mafita." Abba ya yi murmushi, "To ai Ismail in dai haka ne ba ni da damuwa, tunda lafiyarta muke buƙata.
Ina ga in dai har iyayenka sun amince sai su turo. In ya so sai ta ci gaba da karatun a ɗakinta. Don haka na ba ka dama ka je ka yi shawara da magabatanka. Ni ma zan yi da gwaggonsu da kuma 'yan uwana. Dr. Ismail ya ce to na gode, Allah ya ƙara girma. Abba ya ce amin, ya miƙe yana faɗin bari na turo maka maman tawa. Bayan Abba ya shigo ya ce na je falon baƙi ana jira na. Na ce to. Hijabi na saka na nufi falon. Yana zaune a kujera mai zaman mutum ɗaya. Yana cikin farar shadda ɗinkin boda amma babu hula a kansa. Ya yi min kyau sosai. Don Dr. Ismail fari ne kyakkyawa. Yana da suma mai kyau wacce take shan gyara. Ba yi da saje sai dai wani ɗan gemu na gayu da ya ajiye, wanda ya ƙawata kyawun fuskarsa. Dogo ne sosai yana da 'yar ƙiba daidai misali. Akwai shi da yawan fara'a, don a yanda na kula kamar ba miskili ba ne. Da sallama na shigo. Ƙamshin turarensa ya bugi hancina. Ina son ƙamshin turaren tun sanda aka fara kai ni asibitinsa. Ya ɗan ja gilas ɗinsa kaɗan zuwa ƙasan ido. Ya ƙura min idanuwansa matsakaita girma. Na zauna zaman kafet. Ya yi saurin faɗin a'a ban yarda ba, tashi ki hau kujera. Cikin jin kunya na ce nan ma ya isa. To shi kenan, ni ma bari na sauka ƙasan tunda nan kike so mu zauna. Ganin zai zauna ƙasa na yi saurin hawa saman kujerar. Ya tuntsire da dariya, to shi kenan Gimbiya. Ni dai kaina yana ƙasa na gaishe shi. Ya amsa cikin fara'a sannan ya ce ya jikinki? Na ce ai ni na warke. Ya ce za ki dai warke insha Allahu nan gaba kaɗan. Murmushi kawai na yi ba tare da na yi magana ba. Ya gyara zamansa sosai tare da ƙara daidaita natsuwarsa. Ya yi ɗan gyaran murya alamar maganar da zai yi tana da muhimmanci. Ya ce, Iman, na san kin san ni tun ba yanzu ba. Tun sanda aka fara kai ki asibiti a matsayin patient ɗina. Na ɗaga kai alamar haka ne. Ya jinjina kai. To tun a ranar na ji kin kwanta min a rai. Na kamu da son ki na gaskiya. Dalilin da ya sa na sanar da Majid abin da ke raina kenan. Shi ne ya shige mana gaba zuwa wajen Abba. Ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen sanar da Abba sirrin zuciyata.
Alhamdulillahi, Abba ya fahimce ni ya kuma karɓe ni a matsayin siriki. Tun kuma a wancan lokacin ya mallaka min ke, ya kuma ba ni damar neman so a wajenki. A lokacin na yi wani nazari a kanki don na lura ke yarinya ce ƙarama. Wannan dalilin ya sa na ce a bar ki sai nan gaba. Dama na sanar da su ne kamar yadda addinina ya koyar da ni. To sai kuma wani uzuri ya taso min a lokacin na tafi training ɗin soja. Saboda tuni ina son zama soja. Sai dai yayana ya fi son na zama likita. Ina girmama buƙatarsa, don haka na cika masa burinsa na zama likita. To ni ma sai Allah ya cika min nawa burin na samu damar zama soja a yanzu. Ranar da na iso Kano sai na tarar ba ki da lafiya. Da na yi bincike a kan ciwonki sai na gano ni ne maganinsa. Don haka na zo yau na yi wa Abba bayanin komai. Ya gyara zamansa. To yanzu dai zancen da nake miki. Abba ya ba ni izinin turo iyayena su nema min aurenki. Shi ya sa nake son jin ta bakinki. Don kar a soya mai a manta da albasa. Iman, kina so na kuwa? Na yi miki? Kar ki ɓoye min sirrin zuciyarki kin ji? Gaskiya na ji kunyar zancensa, don haka na ɓoye fuskata da tafin hannuna. Dr. Ismail ya zare gilas ɗinsa. Kar ki min haka Saudat, ki daure ki sanar da ni kina so na. Cikin jin kunya na ɗaga kaina alamar i. Ya saki murmushinsa mai ƙayatarwa ya ce alhamdulillah. Iman, na gode da soyayyarki gare ni, Allah ya bar mu tare har abada. Ya kuma kaɗe duk wata fitina da za ta wanzu a tsakaninmu. A leɓɓana na ce amin ya Rabbi. Ya kalli agogon hannunsa. Idan ba za ki damu ba zan sanar da ke ko ni wane ne don na ga muna da sauran lokaci. Na ce babu damuwa. Lemu ya ɗauka ya tsiyaya a cikin kofi ya sha kaɗan sannan ya ajiye. Ya ɗauki gilas ɗinsa ya saka. Gilas ɗin yana matuƙar ƙara masa kyau sosai. Ni dai sunana Ismail Muhammad Bashir. Mu biyu iyayenmu suka haifa. Yayana Mansur sai ni Auta. Mu 'yan asalin garin Sokoto ne. Aiki ne ya kawo mahaifinmu Kano. Mamata kuma 'yar Taraba ce, Jalingo kenan. Bafullatana ce ta asali, don har ta bar duniya Hausarta ba ta fita sosai. Tuni mahaifinmu Allah ya yi masa rasuwa sakamakon haɗarin mota da ya yi daga Kano zuwa Sokoto. Sannan ina wata 6 a duniya. Rasuwarsa ta girgiza mamanmu don haka ta kamu da ciwon zuciya. Ita ma babu daɗewa ta bi bayansa. Ina da wata 10 sannan a duniya.
Ƙanwar mamarmu ce ta ci gaba da riƙonmu, ita ma tana aure a nan Kano da wani abokin Abbanmu. Sun nuna mana gata sosai wanda har muka manta da maraicin da ke kanmu, don su ba su taɓa haihuwa ba. Sun taimaka mana mun yi karatu mai zurfi. Ina shekarar ƙarshe a sakandare Allah ya ma uncle rasuwa, aka bar mama da ɗawainiyarmu, karatunmu, tarbiyyarmu, cinmu, shanmu, sai dai abin da 'yan uwa suka taimaka mata. Na tashi mutum mai yawan laulayi na ciwo, ina yawan yin rashin lafiya a-kai-a-kai. Idan ina cikin wannan halin mama takan ruɗe ita da yayana. Haka dai rayuwa ta ci gaba da garawa har yayana ya kammala digiri ɗinsa. Bai tsaya neman aiki ba ya tsunduma kasuwanci. Ni kuma sannan na kammala sakandare. Kullum burina bai wuce na zama soja ba, amma a wajen yayana da mama ba haka ba ne, burinsu na zama cikakken likita. Don haka burinsu ya danne nawa. Na dage na zama likita domin na faranta musu. Yayana ya yi aure tuni, yanzu haka yana da yara biyu, Marwan da Diza, sai dai sun rabu da maman yaran. Yanzu yana auren wata mata mai suna Ramla. A gida ɗaya muke zaune mu duka. Ya yi mana gini kowa da ɓangarensa, sai kuma na mama a gefe. Wannan shi ne tarihina a taƙaice. Allah ya sa kin gamsu. Murmushi na ina satar kallonsa. Na gamsu sosai kuma tarihinka ya ƙayatar da ni. Allah ya ji ƙan su mama ya yafe musu ya ba mu haƙurin rashin su. Amin, Dakta ya faɗa yana mai jin daɗin addu'ata. Ya kalli agogon hannunsa sannan ya miƙe. Iman, bari na wuce ko, magariba tana gabatowa. Na ce, to ai baka ci komai ba sai lemu. Ya yi murmushinsa mai kyawun gani. Kar ki damu, kasancewa da ke kawai ya wadatar da ni. Na ce, to na gode. Na ɗan rako shi bakin ƙofar falon ina faɗin ka gaida min da su Diza da Marwan. Sai da ya juyo ya kalle ni sannan ya ce, za su ji insha Allah. Bayan fitarsa daga gidan na lumshe idona ina murmushi da maida nannauyan numfashi. Babu ƙarya ni ma ina son Dr. Ismail, domin kuwa ya cancanci a so shi. Mutum ne mai kwarjini a ayyuka da kuma dangantaka, ga yawan fara'a, uwa uba kyawawan halaye. Amma ba za a kira sa mutum mai tsananin kyau ba, sai dai tsaka-tsaki. Lallai na more da samun miji na gari, ƙamshinsa kawai ya wadatar da ni. Burin kasancewa da shi har abada. Sai dai ina baƙin cikin katsewar karatuna. Duk da nan da wata shekarar zan kammala, amma ina buƙatar rabuwa da wannan azababben ciwon da kan sa ni tagumi tun kan kamawar wata. Allah dai ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Ƙwala kiran sallar liman ce ta saka ni fitowa daga falon, na nufi cikin gida. Babu ɓata lokaci aka shiga shirin bikinmu da Dakta, domin iyayena ba sa son wata ya cika al'adata ta zo ba a gidan mijina ba. A ranar wata Juma'a aka ɗaura aurena da Dr. Ismail. Mutane da yawa sun sha mamakin aurar da ni da aka yi, sai dai ba su da damar tsegumi, tunda gidan su Dr. Ismail ba wasu masu ƙazamin kuɗi ba ne, sai dai rufin asirin Allah. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.